Hum ahlullahi wa khassatuhu, ya ce su ne ma'abota alqur'ani, su ne mutanen Allah kuma keɓantattunsa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko rasuwa aka yi suna nan da darajarsu da alfarmarsu. Manzo Allah zai ce a kawo masa su kusa da shi gabansa alaihi salatu wassalam, saboda martabar abin da suke ɗauke da shi na Qur'ani. Zaka ji yana faɗan martaban Qur'anin wajen karanta shi, ya girmi dukkan abin da ake karantawa a duniya. Yana cewa harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Haka da Imamu Tirmidhi ya rawaita daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya Qur'ani yana da kyakkyawa, kyakkyawan za a ninka shi 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Manzo Allah ce ba zan ce muku alif lam mim harafi ne ba, alu harafi ne. Kenan idan ka ce bismillahir rahmanir rahim ka faɗi haruffa 19, kowanne yana da kyawawa 10 aƙalla kamun a ninninka shi. Wannan martaba kenan na mu'ujiza mafi girma na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wanda bai yi ƙoƙari ya haddace wani abu na Qur'anin tare da shi ba, ko bai haddace shi duka ba, ka san yadda zai zama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'ani kal baytil karib. Duk wanda bai da duk zuciyar da ta kiyaye Qur'ani, to Allah ba zai azabta ta ba. Saboda haka ne masoya sayyidina Rasulullahi, abin da ake koya mana a wajen maulidin nan dama abubuwa ne guda uku: hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa tilawati alqur'ani, fa inna hamalat alqur'ani fi dhillillahi yawma la dhilla illa dhilluhu. San annabi sallallahu alaihi wasallam, san iyalan gidansa, karatun alqur'ani. Kuma ka duba dukkan gidajen sadatun namu, za ka samu waɗannan ɓangarora. In ka je gidan Maulana Shehu Kabiru za ka samu ga in son annabi ne kana kallon su ma za ka so annabi. Gidan nasa kuma ko yanzu suka zo suna da masauki. Sa'an nan kuma alƙur'anin ana karantar da shi, ana haddace shi. To haka nan dukkanin magada manzon Allah, in ka je Bauchi ka je, Maiduguri ka je, Kano ka je, Zaria ka je, Sokoto ka je, Katsina ka je, duk inda ka je za ka samu an cika wannan ƙa'ida ta waɗanda soyayyar manzon Allah. Don ma idin soyayyar zaka suna kwana salati, su yabi annabi, su yi wannan, su yi wannan. Ranar maulidin nasu ko ranar idin ne, tamkar sanawiya ce, an shekara ana hidimar. Yanzu za a fito a ɗabbaka sunnar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fito fili suka nuna wa manzon Allah soyayya. Kun san ko ita soyayya ita mutlaka ce, ba muƙayyada ba ce. Komai an masa ma'ana ƙaidi, amma banda soyayya. Domin duk abin da sahabbai suka nuna wa manzon Allah na soyayya wanda ya kere al'adar shari'a, ba umarnin su aka yi ba, amma ko manzon Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Misali, ka san dai a al'ada in dai ta kundarin shari'a ne, jini abin zubarwa ne, ba abin sha ba ne. Amma Maliku bin Sinanin ya ga jini jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsirtuwa, ya zo da harshen sa yake tanda. Manzo Allah ya ce masa a tashrabu dama, yanzu jinin kake sha? Ya ce na'am ya Rasulullah. Amma ba mu ji manzo Allah ya masa hani ba, sai muka ji yana masa albishir. Busharar da ya masa ya ce lan tamassa nar man masa dalilan au kama kana. Ya ce wuta ba za ta shafi dukkan wanda jini ya haɗu da nasa ba. To wannan zai sake ganin, zai ga jini manzo Allah ya bari? Ba zai bari ba. Sa'annan kuma a Bawalinsa ne, sumarsa ne, kumbar hannunsa ne, dukkan waɗannan abubuwa. Hakanan su kansu sahabban suna nuna masa wani yanayi, irin sai na Umaru ya fito fili ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayyarsa a fili, da anta habbu ilayya min kulli shay illa nafsi. Manzo Allah ya ce masa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi. Take ya faɗi martabar da ya samu. Manzo Allah yana magana ya riski inda ake nema. Maganar manzo Allah ta riskar da shi. Ashe kenan kaga soyayya ta zahiri da ta baɗinin duka an yi. Ɗan uwa masoya sai na Rasulullah, tun daga shehi ya fito Maulana na ƙara lafiya da karama. Lalle ne ɗan uwa mu kula da ragowar waɗannan mazaje da muke da su. Suka ɗaura mu akai akai muke. Soyayyar nan ta zama ta gaskiya, ba iddi'ai ba, kar ta zama ta da'awa. Kuma soyayyar ɗan uwa, wallahi in ba da ita ba, shedan ba abun da baya batawa. Mai sauraro ma yana cikin musiba, balle mai faɗa. Yayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani wuri ba aljanna ba, yana tunanin cewa musulunci ta kaza ta yi saboda kayi izaya a janabinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, ashe kenan abin da ake nema a wajen mu shine mu samu soyayya ta gaskiya, wanda shine kalmomin da zan take da su. Soyayya ta gaskiyar nan kuwa, wani malami a cikin magabata ya faɗi wani saƙo, yake cewa matuƙar musulmi bai fifita abubuwa guda takwas akan uku ba, to sai ya wulaƙanta kuma sai ya kaskanta. An nemi sanin wa'inne ne abubuwa guda takwas ɗin wanda in an fifita su akan uku za a samu matsala. Ya ce ai Allah ne ya faɗa. Sai ce ƙulin kana aba'ukum ɗaya ko wa abana'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Takwas kenan. Yace to waɗannan idan ka fifita su akan uku, ko za ka ga kaskanci da wulakanci a duniya da lahira. Yace don ba za a yi da kai ba. Yace guda uku kuma su ne a habbai lakum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Waɗannan guda uku kuma na farkon yana nuna na tsakiyar ne, na ƙarshen kuma yana hidima ne ga na tsakiyar. Allah yana nuna manzon Allah ne sallallahu kullum duk abin da ya faru a Qur'anin ne, halittar ne, a kome yana mana ishara da manzon Allah, domin shi ne rahamarsa a cikin halitta. Saboda haka kaga ashe kenan wato a wa jihadin fi sabili, wani jihadi ne ya kai ka samu manzo Allah. Ai idan ka jihadun nafsi ka yaƙi ranka ka samu manzo Allah, ka gama. Shine jihadul akbar. Kula dan uwa, soyayyar kuma kun san akwai soyayya ɗabi'iyya, akwai jibilliya, akwai kuma ta qurba ɗin. Ɗabi'iyya ɗin ita ce waɗannan mutane takwas ko abubuwa guda takwas ɗin. Soyayya ce ɗabi'iyya ɗin ko ba mai shiri na kawo ɗan na qurbatan ba. To a ɗabi'a ɗin ma waɗannan mutum takwas ɗin ko abubuwa guda takwas ɗin ba za su iya ɗaukan ka ba, duk yadda suke son ka sai sun ajiye ka. Babanka, mamanka, ko in ce iyayenka, ‘ya'yanka, matanka, ‘yan uwanka, danginka, dukiyarka, duk abin da aka ambata cikin takwas ɗin nan ba wanda zai iya ɗaukan ka a ciki. Dukkan su soyayyar soyayya ce wacce take ɗauke da gazawa. Akwai ranar da za a gaza wani kan ma a cikinsu tun a duniya.
A duniya. To amma Allah ya yi faɗi a lahiran, ya ce yau mai firrul mar'u min akihi, su waɗannan ɗin ne, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani da kullum ri'in minhum yawma idhin bi sha'anin yughni. Su ɗin ne dai, baba da mama da mata da ɗaɗin, dukkansu za su nuna maka a ranar kiyama ba za su iya ka ba, ba za su iya taimakon ka da komai ba. To a ranar sai waye? Sai wanda yake da wani bushara da Sayyidina Ali ya ce ita ce arja aya, aya da ta zama aya mafi raja'i a cikin Qur'anin gabaki ɗaya, shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wanda a lahiran ma za a yi ta bashi sai ya ce ka ce banda wannan, aje wannan. Haka matanka, haka ɗa, haka dukkan su zaka samu akwai inda suke soyayya take tikewa, ko hidima ce, akwai da take tsayawa. Soyayyar da ya maka, duk abin da ka sani ya bayar. To kaga ashe kenan a soyayya ɗabi'iyya ɗin ma nan ma shi ne ya kere wa kowa. In ta jibiliya ce, shi ne jubilatul qulub ila hubbi man ahsana ilaiha, soyayya wacce ake dan adam. Wancan ta ɗabi'a ba ta da malami, ba wanda ka taba ji an tura shi je ya koyo yadda ake son baba ko kuɗi ko yadda ake son ɗa, a babu. Haka da zaka ji ba ta da malami. To amma ta biyun ana samun ta ne da ihsani. Matukar kana kyautata wa mutum, to zaka samu wannan soyayyar tasa ɗin, saboda hukuman ahsana ilaiha ɗin. To a nan ɗin ma manzon Allah ya yi fice fiye da kowa, domin zai baka har sai ka gaza wajen karɓa, alaihi salatu wassalam. Nan ma ya fi kowa kyauta. Sa'an nan in ka dawo ta ibada ɗin kuma, to nan kam ba kansa ba, alaihi salatu, tun daga iyalansa ka dangana da shi alaihi salatu wassalam, ta ko ina ka so shi, to ka samu baƙaƙi ma kai kanka tukunna. Wato bayan ka ma zai rayu, zai yi albarkanta da baka taɓa tunani ba. Dukkan sadatun nan namu, ba wanda kaga ya bar duniya gidansa ya rayu ya bunƙasa face ya jingina gidan da manzon Allah. Da ba dan ya jingina gidan da Allah, wallahi gidan ya ƙare, zai ƙare, zai watse. Amma an jingina shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Annabi yadda yake ƙara haske kullum, haka gidan zai ta haske. Za ga Maulana Shehu Kabiru, shine Shehu Kabiru, Allah ƙara masa lafiya da yadda. Amma fa yana akwai Shehu Kabiru, Shehu Kabiru, Shehu Kabiru da yawa a gidan, wanda kuma Allah kaɗai ya san me zai ta bayyana. To haka sadatu suke. To ashe kenan yan uwa, a ƙarshe lallai ne mu yi ƙoƙari mu samu soyayyar amma ta gaskiya. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa huwal husnu, kowa ba mai kyau yake so ba, yace to manzon Allah shine kyau. Wan nurul mubin, kuma shine haske a bayyane. Kowa yana son ya samu haske a rayuwa, to manzon Allah shine hasken a bayyane. Faman nahali hadaratihi bil hubbi la lamunahu, duk wanda ya nufi hadarar sayyidina Rasulullahi amma da soyayya, to la lamunahu, burinsa dai ya same shi. Duk wanda kaga ya bar duniyar nan burinsa bai cika ba, to ba so bai samu cikin soyayyar manzon Allah bane. Amma inda ya samu, wallahi burinsa ya cika. Yayi garaje ya leko in yana lahira din, ya mutu da sun manzo Allah, in ya shiga lahiran ya ɗan leƙo duniya ya gani, wallahi sai ya yi hamdala, don zai ga yadda Allah zai masa. Yadda babanmu Alhaji Bukar ya faɗa da yanzu cewa karka ce a'a ana kaza ana kaza, kai maulidinka gurgurdun yadda za ka iya. Ma'ana karka damu da abin da yake faruwa. In kaga an sa doka, karka ɗauka duniyan wai kana jira gobe za ta yi kyau. A'a, ita kullum yau ɗinta ya fi gobe ta ne, don gwargwadon nisanta da Annabi gwargwadon lalacewanta. In ta aka kai gobe, to ta ƙara nisa da manzo Allah da gobe. Kula da tunani da natsuwar gabaki ɗaya domin saurari abin da ya zo mana da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa usalli wa usallimu ala sayyidil wujudi man bayna karim wal judi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Salam.